Wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alamomi uku wanda zaka saurare su ka tabbatar kana da matsala a zamantakewanka da iyalinka ko kuma baka da iyalin ma, ya zamanto kai a karan kanka, shin yaya za ka gane gabanka zakarinka yana da matsala? To alamomi uku ne wanda za ka tabbatar da haka. Sai ka saurare mu ka ji, daga ka ji wannan daga cikin alamomin ko duka ko ɗaya daga cikin alamomin, to ya zama maka wajibi ka tashi ka je ka nemi magani. Wasu alamomi ne waɗannan? Malamai masana garkuwar jikin ɗan adam da lafiya suka ce abin farko da za ka tabbatar da cewa gabanka yana da matsala, zakarinka, shine idan ka tashi bacci za ka ga alƙalaminka a kwance bai miƙe ba. To wani alamu ne ke nuna cewa lallai kana da matsala. Na biyu shine idan ka je wajen bayan gida, ka je zagayawa, ka je ba haya, nan ma kana bayan gida ka ga gabanka bai miƙe ba, yana kwance. To nan ma suka ce tabbas kana da matsala, ya kamata ka tashi ka nemi magani. Alama ta uku ita ce lokacin da kai bacci kana mafarki kana saduwa da mace, idan ka farka za ka ga gabanka a kwance kuma sannan ga maniyyi ya fita. Wannan ma suka ce kana da matsaloli, ya kamata maza maza ka tashi ka nemi magani tun kafin dare ya maka, musamman ma a ce wato baka da iyali. Wannan shine alamomin da za ka gani kuma ka tashi ka nemi magani domin gyara lafiyarka, domin samun ingantacciyar wato lafiya a zakarinka. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.